Saboda abin ya kai inda ya kai, ya kamata mu 'yan gwagwarmaya da ke bisa kan yanar gizo daban-daban mu huto mu tsaida wannan cacaniya, mu ƙaryatar da wannan kukan da ake nan ana ci gaba da yi a jamhuriyar Nijar. To duk wanda ka yi kira gida sai ce, "Ha, ça ne va pas au Niger, hein? Ça ne va pas là, y a rien, y a rien. Wallahi babu komi, komi ya yi tsami a Nijar, ba a samun komi. Hay kulu no si fatta. Wallahi sohõ kay manti boro kulu no ga du haŋ kaŋ a ga du, wallahi hay kulu no ga sandi. Taɣara takshad di Nijar gora wurcilla gar yalla gasa cillan wallahi ar cikshad." Jama'a, mu lura mu gane. Kowane ka yi kira sai ce maka ai Nijar ana cikin matsala. Nijar babu kuɗi. Ana cikin matsaloli ga su ga kamar su. Da muka lura muka gane Nijar ba ta da matsalar dala. A yau mulkin da muke ciki na CNSP a ƙarƙashin jagorancin Mon Général Abdourahamane Tiani da kuma ministre de Finances, bugu da ƙari Premier Ministre Lamine Zeine, Nijar ba ta da matsalar dala a cikin bitalmaninta, a cikin asusunta. Muna da kuɗi a Nijar. Wanda ke neman mana talauci, Allah Ubangiji ya tsaida talaucin nan ga hannun ga kansa. Mu ba ma da talauci a Nijar a yau, babu. Amma a lura a gane, su wane ne ke kukan a yau babu kuɗi a Nijar? Su wane ne ke kukan a yau tout est chaud, ça ne marche pas au Niger? Ai ba sai an yi bincike an bibiya ba. Wanda suke yin wannan, a cikin binciken da muka yi muka lura muka gane, wannan kawai waɗanda suka saba samun kuɗin banza, kuɗin sata. Abdourahamane Tiani da ya zo ya lashi takobin cewa dalar Nijar ba ta huta a banza. Abdourahamane Tiani ya zo ya liƙe duk wani famfo mai zub da ruwan banza. Kun san akwai famfo na gidanka kana zuba wanda kake biya ko? Akwai na banza mai zuba wanda na banza ne wanda kowa ya zo ya sha, a ya liƙe. To wannan famfon da aka liƙe, wannan hanyar da aka tsaida ta cin hanci da rashawa da ta sata, ita ta sa a yau ana kuka. Wa ke kuka? Kafin ni in yi comment kina, bari in bar ku da waɗanda na gayyata, waɗanda na tambaya bisa kan wannan al'amari. Kusan da ne ce cewa Nijar ba ta da talauci a yau, amma Nijar ta hau hanya, wai ta hau hanya a yau, wadda idan baka yi aiki ba, idan dala ba halaliyar ka bace, ba za ka same ta ba. Kafin in kai ga Docteur Hassan Kadiri, zan koma har ila yau ga wannan ɗan uwan nawa da ke nan Amurka, Hashimu Bagobiri, shi ma dai na tambaye shi bisa wannan, kuma ga amsar da ya bani.
Assalamu alaikum, ‘yan uwa masu albarka. Malam Muhammadu Ataka, na dai dawo, na zo in ƙara aika saƙo. ‘Yan Nijar, kana da wani shirin da kake cewa a lura a gane. To ya kamata mu ‘yan Nijar masu ƙamna Allah da annabinsa da ƙasarsu ta Nijar da jagororinmu, to mu yi ma kanmu ƙiyamun laili, mu yi ma kanmu adalci. Wannan magana da zan yi, Malam Muhammadu Ataka, alhamdulillahi da yake in aika saƙo kana ƙoƙari ka aika shi saboda ƙamnar Allah da annabin shi da ƙamnar ƙasarmu Nijar da jagororin ƙasarmu. Na ji wasu 'yan Nijar suna ta fitowa suna koke-koke, ba su samun kuɗi, ba su menene. To Malam Muhammadu Ataka, ka kai saƙon Hashimu Abdullahi Bagobiri mai faɗin ta ko ba daɗi. Duk wanda ka ga wanga cikin wanga zamani da muke, wanga mulkin da Allah ya ba mu mai albarka, ka ji yana kuka, to ka tabbata mutum ne wanda dama shi da zalunci na yake rayuwa. A zalunci ƙasa ne da 'yan ƙasa, a kawo a bashi ya ci da iyali na, ya kwan cikin haram, ya tashi cikin haram, ya ba ɗiya ne haram, ya ba 'yan uwa ta haram. Duk wanda ka ji yana kuka cikin wanga mulki. Abin da ya sa ko ni wannan magana, ni Hashimu Abdullahi Bagobiri, ban ji wata ƙungiyar ma'aikata ta hito ta ce gwamnatin ga tun da ta zo bata biya ta ba.
Ban ji wani ɗan kasuwa ba da yake cewa an danne mai haƙƙi ne. Duk ɗan kasuwar da kashi yana cewa wannan tahiya ba ta da kyau, to wanda a tare da azzalumai ne, wanda kasuwancin dama girka mai shi aka yi da kuɗin jama'an Nijar. To wannan dole ya hito ya kuka, tun da duk hanyar sata da zalunci wanga mulki da Allah ya kama na sojoji sun yi mai katanga ƙarfi. Babu, sai dai ka yi zuwa ka nemi na halakkinka in kana yi. To amma 'yan Nijar na ji sun yi shu, ba su hitowa su dinga tallata wannan zaluncin da aka tsaida. Don in ƙasa ana zalunci ba ta ci gaba. Amma insha Allahu mu 'yan Nijar, iyan Nijar halattacci waɗanda ke ƙamnar Allah da Annabi, za mu ci gaba da addu'o'i, kuma insha Allahu duk inda azzalumi yake sai an ga baya ne a cikin Nijar. Kuma Nijar za ta haɓaka, sai an koma yadda muke zuwa ƙasashen waje muna dako, sai an koma ana ma 'yan Nijar dako. Kuma mu za mu saka ma waɗanda suka zo ƙasarmu da alheri ba da mugunta ba, saboda babu irin yankan bayan da ba a yi ma 'yan Nijar a ƙasashen waje, sartu makwabta.
Masha Allah, haka ne. Yanzu bayan kai Hashimu, bari in gangara in koma a.